Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na 10. Indo, koma ki zauna, gabanki za a yi komai. Amma je ki ki kira Inna Jummala. Indo fitowa ta yi ta iske Inna Jummala ta yi tana laɓe. Inna Jummala wani kallo ta wurga ma Indo. Indo dariya ta so kubce mata. Ki zo, Baffa na kira. Da sauri ta nufi ciki. Hamma, bari na samo maku ruwa. A'a, bar shi, dawo ki zauna. Gefen Baffa ta zauna, Hafiz gyaran murya ya yi. Da farko Baffa, ina neman afuwar ku bisa ƙaryar da na yi maka akan cewa ni ɗan rigar Jawuri ne. Ba ni da kowa, ni sunana Hafiz. Kuma ma'aikacin jami'in tsaro mai aiki da fararen kaya, ma'ana jami'in sirri. Silar zuwa na ƙauyen nan kuwa. Hafiz ya faɗa musu komai. Wayyo ni Jummala. Hafiz juyawa ya kalli Inna Jummala. Murmushi ya yi tare da kallon Baffa. Baffa, wannan kakana ne, shi ne wanda ya haifi mahaifina. A yau mun taho ne domin ya neman man auren Aisha wajen ka, a ɗaura mana aure a yau. Cikin tsananin kunya Indo ta tashi ta bar ɗakin tana jin ta cikin wani farin ciki marar misaltuwa. Inna Jummala wani uban tsaki ta buga tare da miƙewa. Saboda wannan zance aka zaunar da ni a nan. Fu ta fita daga ɗakin. Alhaji Baba kallon ta ya yi. Ikon Allah. Kalar ta kenan ita? Dariya Hafiz ya, kaɗan kenan daga halinta. To Allah ya shirye ta. Baffa cikin tsananin murna ya fara magana. Allah na gode maka, Allah abin godiya. Godiya ta tabbata ga mahaliccinmu wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sarkin sarakuna. Hafiz, na gode da halaccinka gare ni. Tabbas kai mutumin kirki ne, jikina ya bani hakan. Na daɗe ina addu'ar Allah ya ba Indo miji na gari wanda zai kula da ita har ƙarshen rayuwa ko bayan raina. Zai tallabi maraicinta. Hafiz kallon Alhaji Baba ya suka haɗa ido. Alhaji Baba murmushi ya yi. Kar ka damu, ya sanar da ni komai, za ka yi farin ciki, Allah ya baka lafiya. Indo tana fita gidan su aminiyarta ta nufa Ladungo. Hamma ya zo, kuma abin da zai baki mamaki ashe Hamma ba ɗan ƙauye ba ne. Faɗa mata komai ta yi. A radin Allah dama na sani, kwata-kwata Hamma ɗinki bai yi kalar 'yan ƙauye ba. Dariya Indo ta yi, kuma ya zo da maganar aurenmu fa. Ladungo runguma Indo ta kai, ina taya ki murna, za ki zama 'yar birni. Wa ya ga Indo a birni, ina fatan ba za ki manta da ni ba. Wace ni Ladungo? Ladungo, kina ganin Hamma zai so ni kuwa? Ba na ganin zai so ni, tausayina yake ji fa. Ladungo kallon Indo ta, kar ki damu, zai so ki kin ji, taho mu je na gan shi. A haka suka nufi gidansu wanda har yanzu akwai mutane ƙofar gidan, inda Hafiz ke ta rarraba musu kuɗi suna sa mishi albarka. Inna Jummala kuwa ɗaki ta shige kamar mahaukaciya tana wurgi da kayanta. Haka su Zulai da Jummala suka iske ta, wadda Jummai yau kwana biyu ba ta gida, sun je shaƙatawa ita da Alhajin Binni. Zulai ihu ta sa tana faɗa ma Inna Jummala, ita dama ta faɗa mata Hafiz kalar 'yan binni ne. Sai ga Inna Jummala ta rufe Zulai da duka saboda tsananin baƙin cikin da take ciki. Ana gama sallar azahar Baffa ya yi wa liman magana akwai ɗaurin aure, inda da taimakon Hafiz ya zo masallacin. Inda Hafiz ya ɗinko ma Baffa wata shadda inda har da Indo ya yo ma ɗinki. Baffa ya yi kyau abinsa, inda Alhaji Baba ya zama waliyin amarya, Baffa ya zama waliyin ango. Aka ɗaura auren Hafiz, Junaid da Indo Jabiru a kan sadaki 50,000. Ga kuma rabon kuɗin da Hafiz ya yi a masallaci. Nan ƙauye ya ɗauka Indo ta auri wani mai kuɗi, tun da suke ba su taɓa ganin wanda sadakinta ya kai 50,000 ba. Daga 20 ne sai ga Indo an biya 50,000. Bacin rabon kuɗin da yake yi, ga shi duk faɗin ƙauyen su su suka fara shigowa da mota. Maganganu dai kala-kala. Ladungo ta taya Indo shiryawa cikin wata atamfa purple mai golden. Babu abin da ta yi wa fuskarta, masha Allah ta yi kyau duk da ba wata kwalliya ta yi ba. Can matan ƙauye suka fara shigo wa Inna Jummala. Icce mai wuta ta ɗauko ta dinga wurwura wa duk wanda ya ƙara shigo mata sai ta buga mishi. Inna Jummala tuni ta rikice kamar ba ita ba saboda tsananin baƙin ciki da hassada. Aisha! Cikin tsananin kunya ta ƙara sunkuyar da kanta tare da jin daɗin sunanta da Hamma ɗinta ke faɗi. Ki ɗago ki kalle ni, har yanzu yayanki ne, wata magana ce za mu yi mai muhimmanci. Da ƙyar Indo ta ɗago ido ta kalle shi tana murmushi. Aisha, ban miki alƙawarin so ba, Ba kuma zan miki alƙawarin kulawa ba. Sai dai zan miki alƙawarin ni Hafiz ba zan taɓa bari a wulaƙanta ki ba ko ki wulaƙanta. Kan Indo yana ƙasa gabanta yana ta faɗuwa. Hafiz ci gaba da magana ya yi. Na aure ki don ceto rayuwarki daga wannan azzalumar matar da babu Allah tare da ita. Sannan ina tsananin tausayin Baffa kuma ni ma ina ɗanɗana irin ciwon ki na rashin mahaifiya. Sai dai ina son ki kama bakinki kamar yadda ni ma zan kama nawa ya zamana sirri ne. Bacin Alhaji Baba da Hajiya matar shi babu wanda ya san da maganar aurenmu. Zan ajiye ki a gidanmu har lokacin da Allah zai kawo miki wanda kike so yake son ki. Kuka aminta da juna na sawwaƙe miki. Indo ɗago ido ta yi ta kalli Hafiz, kallon da take masa ya sa shi yin shiru. Me kenan ranar ɗaurin aurenta yake mata zancen saki? Inda za mu je da ke za ki ga kowa da kalar tasa zuciyar. Ina son ki daure ki zauna da kowa yadda yake. Indo hawaye yake zarya a fuskarta, ta yi saurin jan mayafi ta rufe fuskarta. Hafiz kallonta ya yi, sai dai ya zai yi, dole ya faɗa mata gaskiya. Indo shiru ta yi tunanin zuciyarta yawa gare su. Sai dai ta san abu ɗaya, Hamma ɗinta ba ya son ta, taimakonta ya yi. Wani girman shi da ƙaunar shi ta ji yana mata yawo cikin zuciya. Domin tun haɗuwarsu taimakon ke ta shiga tsakaninsu. Tabbas za ta yi kamar yadda ya ce, za ta yi ƙoƙarin kallon shi a matsayin ɗan uwa ba miji ba. Gani ta yi ya tashi ya fita, bin shi da kallo ta yi har ya fita, wani tunani ta faɗa. Shigowar Ladingo ne ya katse mata tunanin ta ja ta da wata firar. Hafiz sun tashi tafiya gudun kar dare ya yi musu, a hanya inda har da Baffa zai tafi ya je ya ga likita. Tsananin farin ciki ya kama Indo, inda ta ƙara ba Hafiz Inna Jummala tana jin da Baffa za a tafi ta shiga ɗaki ta fara shirgo kaya. Ki ɗauko komai naki na makaranta domin in kin je za ki ci gaba da karatu. Na haɗa komai Hamma mun gode sosai da al. Shh, ba na son in ƙara jin kin yi min godiya, in ba haka ba. Nufar bakinta ya da ɗan yatsan shi ya sa ya ɗalla bakin. Wash Hamma ka fasa min baki. Da sauri ya matso dab da ita har suna jiyo numfashin juna, mu gani. Dariya Indo ta yi, Aisha tsokana ko? Muryar Alhaji Baba suka ji. Hafizu ku fito mu tafi kafin dare ya yi fa. To Alhaji, Hafiz tattara kayan shi na ɗakin wanda babu ranar da Indo ba ta fashin gyara shi. Mu je na amshi kayan a sa mota ki tabbata kin haɗa komai. Insha Allah. Baffa ko kallon inda Inna Jummala take bai yi ba, da taimakon direba ɗin Hafiz Baffa ya shiga motar sannan Alhaji Baba ya shiga gaba. Hafiz ya shiga, sai Indo da ta tsaya yi wa Inna Jummala. Nufin ki bari na za a yi, tsohuwar munafuka, to ni ma sai na je binni. Indo kallon su Zulai ta yi kallon da suka yi mata ya sa ta miƙewa ta fita, cin karo suka yi da Hafiz. Me kika tsaya yi ne? Hawayen da ta share ganin kuma wadda ya gani bayanta ya san ma'anar hawayen. Hafizu yaron kirki, ina ta shirin fitowa na san ni ake jira. Kallon da Hafiz ya yi mata ya sa ta kingin maganar maƙalewa. Nufin ki da ke za mu tafi, ki bari sai kin san darajar mutum sannan. Daga haka Hafiz ya finciki hannun Indo suka nufi mota suka rufe. Cewa direba ɗin ya yi ya tada su je. Ihu Inna Jummala ta sa tare da faɗuwa ƙasa tana birgima. Saukar icce ta ji a bayanta. Yau sai kin baƙunci lahira. Da sauri ta ɗago fuska ta ga waye. Tsananin razana Inna Jummala ta shiga, ganin Mati riƙe da sharɓeɓiyar wuƙa. Mati wani riƙaƙƙen ɗan daba ne da ya shahara da dabanci kaf ƙauyen tsoron shi ake, saboda rashin imaninsa. Tun da ya ƙyalla ido ya ga Indo yake son ta yaron shi guda ya sa ya je ya binciko mishi wace ce Indo. Inda ya jiyo mishi komai nata ya dinga yi wa Inna Jummala aiken kuɗi har da kaji. Inda ta yi mishi alƙawarin Indo ba ta da miji sai shi. Ita kuma take shirya komai ba tare da sanin kowa ba. Inda sai da Indo ta ji kwatsam an ɗaura mata aure da Mati. Cikin kyarma Inna Jummala ta kalli Mati, don Allah ka yi haƙuri ka yi min rai kada ka kashe ni Mati. Ni ma munafunta ta aka yi ba da sani na aka yi ba a radin Allah. Bugun da ta ji gefen fuskar ta da sanda ya sa ta yin shiru ba shiri. Inda Mati ya rufe Inna Jummala da bugu ta ko'ina da sanda. Inda ya dawo kan ƙafafuwanta su ma ya dinga bugu. Jummala da Zulai suka fito ya haɗa da su inda ya ƙwace kuɗin Inna Jummala da ke kwance tamkar matatta.
Kuma ya sa yaran shi suka shiga ya ba su umarni daga ɗakinta har tsakar gida sun tattaro duk wani abu da za a siyar, ya amshi kuɗi. A haka ya tafi ya bar Inna Jummala, da ƙyar dai Jummai da Zulai suka kama ta suka shiga da ita ɗaki. Mutanen gari babu wanda ya taimake su saboda mugun halin Inna Jummala. Wasu suka ji daɗin abin da aka yi mata. Su Indo sun ɗauki hanya inda har bacci ya ɗauko Indo Hafiz ya ɗago ya kalle ta. Murmushi kawai ya tuno sanda suka taho take kallon hanya, take mishi surutai har barci ya ɗauke ta. Hafiz samun kanshi ya da kwantar da Indo bisa jikinsa. Alhaji Baba yana kallon sa, dariya kawai ya har suka iso ƙofar gidan Alhaji Baba aka tsaya. Hafiz tada ido ya yi ya buɗe idonta, gani ta yi sun tsaya a wani tanƙamemen gida. Hamma, har mun iso? Kin sha bacci. Murmushi Indo kawai ta yi, direba ɗin ya buɗe musu suka fito. Alhaji Baba, ku shiga da Indo, ni zan wuce da Baffa asibiti, inda zai samu cikakkiyar kulawa sosai. Alhaji Baba gyaɗa kai ya yi, Allah ya yi maka albarka, ko mai kenan sai ka dawo. Indo ɗaga wa Baffa hannu ta yi har suka fita. Alhaji Baba kallon Indo ya yi, A'i kina kallon mijinki da Baffanki, ki yi ta addu'a Allah ya ba shi lafiya. Zo mu shiga ciki. Nufar ciki suka yi. Hajiya Indo da sauri ta tashi ta tari Indo. Sannunki da zuwa takwarata, sannunki. Indo sunkuyar da kai ta yi, a'a, don kin ga takwararki za ki manta da ni? Wace ni Alhaji na, sannunku da zuwa. Ina Hafizu ɗin? Ya wuce asibiti amma yanzu zai dawo. To Allah ya maido shi lafiya. Lami, na'am Hajiya. Fitowa ta yi, ga ni Hajiya. Ki kai ta ta yi wanka, ki kai ta ɗakina ta kwanta ta huta. Ta ci abinci. An gama Hajiya. Lami kallon Indo ta yi, mu je. Ciki suka shiga, Hajiya kallonta ta maido ga Alhaji Baba. To Alhaji na, mu je na taya ka ka huta. Dariya suka yi tare da nufar ciki. Cikin shauƙin soyayyarsu da har yanzu ta ƙi gushewa. Buga wani abu ya yi da ke hannunsa. Maimun, komai naki ya kusa zuwa ƙarshe, asirinki yana gab da tonuwa. Za ki haɗu da wani mummunan baƙin ciki a rayuwarki. Abubuwa za su dagule miki, kowa zai tsane ki. Cikin tsananin tashin hankali ta kalli boka ƙut da ƙut. Ka taimake ni kada ka bari hakan ya faru, kai ne gatana. Wa iyazu billah, kai ne mai share min hawayena. Ko mai kake so ni mai iya yi maka ce. Dariya ya bushe da ita, Maimuna kenan. Ina fatan kina nan kina kula da ajiyata da ke wajenki. A duk lokacin da na buƙace ta za ki gan ni babu zato bare tsammani. Zan bayyana gare ta na amshe ta, ba na jin kunya ko tsoron amsa, lokaci na zuwa. Maimun kallon ƙut-ƙut ta yi cikin wani irin tashin hankali. Ƙut-ƙut, me kake nufi da wannan batun ne? Dariya ya kece da ita. Mu bar wannan zance, na ga kin razana, lokacin bankaɗo shi zai yi. Ɗaga buzun da ke sama ya yi, wasu layu da ƙoƙo ya miƙo wa Maimun. Ki je ki yi rami a cikin gidanki ki binne su. Akwai wani shirin da zan saka sarkin aljanu ya yi miki wanda ko shi yaron zai dinga shakkar ki ba ma mahaifinsa ba. Zai ƙara mantawa da wace ce Laila a duniya, duk da tana raye. Ka taimaka min Ƙut-ƙut, dawowar Laila cikin rayuwata tamkar ruguza duk wani shirina ne. Tamkar rusa rayuwata ne, ko mai kenan ka kira ni. Kuɗi Maimun ta zaro cikin jaka ta aje ma Ƙut-ƙut ta fito jikinta yana kyarma. Hafiz wani private hospital wanda suke da ƙwararrun likitoci ya kai Baffa. Inda su ba ma wanda zai dinga kula da kai, suna da ma'aikatansu. Komai ake buƙata Hafiz ya biya kuɗin komai. Baffa babu abin da yake wa Hafiz sai sa mishi albarka da addu'a. Har Hafiz ya baro asibitin. Lami ciki ta shiga da Indo, Indo kallo ta dinga yi har sai da Lami ta taho ta ya fito ta. ‘Yar nan, ki shiga ki yi wanka. To Inna, na gode. Lami dariya ta yi tare da gwada wa Lami toilet ɗin. Indo tana shiga. Ta ga Lami ta haɗa mata ruwa a bokiti, sai ga wani baho. Kallon toilet ɗin ta dinga yi kamar ɗaki, da ƙyar ta yi wanka inda ta fi minti nawa tana shinshina jikinta, saboda ƙamshin da yake yi na sabulai. Towel ɗin da Lami ta bata ta ɗaura ta fito, wajen miro ta nufa, tana kallon kanta. Dariya take tana jin wani annashuwa yana shigarta. Kwata-kwata ba ta ji shigowar shi ba, sai dai ta hange shi ta miro. Wata zabura Indo ta yi ta haye bisa gadon Hajiya ta ɓoye cikin bargonta. Hamma, don Allah ka fita. Korata kike Humaira, shi kenan. Fita Hafiz ya bar Indo sai da ta tabbatar da ya fita sannan ta sauko. Kayanta ta mayar sannan ta fito, Hafiz ne kaɗai falo kwance ya dafa kanshi. Hamma, kanka ke ciwo ne? Daidan zuwan Lami da abinci.
Yallaɓai ga shi. Baƙuwar Hajiya, bari na ɗauko miki naki tun da kin fito. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.